To, haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Yanzu, kamar yadda na bayyana, za mu shiga ɓangaren sharhi tare da bakonmu, kuma ɗan siyasa ne mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda ya saba shigowa a cikin wannan shiri inda muke duba jaridun tare da shi, wato Honorable Sanusi Mustapha Ɗan Alhaji. A Ɗan Alhaji, barka da
Malam Umar, barka da wannan lokaci.
To, madalla. Kusan wannan labari na ƙirƙirar sababbin jihohi a Najeriya ya mamaye kusan dukkan jaridunmu a wannan safiya. Ba ma ya mamaye dukkan jaridun ba, shine ma babban labarin da jaridun suka wallafa. Shin ko da yake wata jaridar ta ruwaito cewa tsofaffin 'yan majalisa sun zargi waɗanda ke majalisa a yanzu da wato ma mai da hankali akan, bai kamata ma a tunaninsu a mai da hankali akan jihohi a lokacin da ƙasa take cikin bala'i. Wata jaridar ma ta ruwaito cewa ana bin jihohi tiriliyan 11 da biliyan 470, amma a ce a irin wannan yanayi za a kirkiro har 31 kusa da jihohin da muke da su a ƙasa. Kai ya ka kalla, ci gaba ne ko ci baya?
To, a'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci kuma a wannan rana ta Juma'a, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, Malam Umar, haka ne, ka san kowa da kalar tunanin shi. Mu dai a fahimtar mu, a girman jiha ma wani advantage ne, wani mahimmanci, wani wata Dama ce ta ci gaba.
dama ce.
Duk duniya mu kaɗai ne muke rabuwa, ƙara sarakuna, ƙara local government, ƙara jihohi. Ko da jiha uku ce Najeriya, in ka kyautata ta za ta yi gogayya da ko'ina a duniya. Dan Najeriya ba matsalar shi jiha ba ne. Ka gani ma akwai Ari daga Kano ta Arewa, ƙaramar hukuma ta Gwarzo. Akwai Tiga.
Akwai Tiga.
Kudancin Kano kenan.
Ƙwarai.
To, in dai har a jihar Yarabawa za a iya ƙara jiha, to kamata a ce mu an mai da mu jiha biyar ko shida, domin duka ƙasar Yarabawa jihohin nan guda shida Kano da Jigawa ce. Gaba ɗaya ƙasar Yarabawa jiha biyu ce in kai comparing da Kano da Jigawa.
Amma duk da haka so ake
Amma wai bayan jiha shidan kuma ana so a ƙara kusan guda shida, ta zama 12 kenan. To ka kamata ya da Kano da Jigawa a mai da su jiha 12, saboda tunda za a yi jiha sanatoci guda uku, kaga in suna da jihohi 12, suna da sanatoci 30 kenan da shida ko?
Eh,
Tunda kaga jiha biyu sanata shida, guda 10 kuma kaga jiha sanata 30. To kaga in za a yi sanata 36 a jiha 12 a ƙasar Yarbawa, to kamata ya yi wannan kwamitin da zai gyara constitution akan maganar jihohi ya mai da Kano da Jigawa jiha 12.
In dai adalci ake so.
Shine daidai dama. Su ma su yi sanata 36, mu ma mu da Jigawa a tsaga mu 12, mu sanata 36. Saboda Malam Umar, kalubalen da ke ta tasowa, sai wani lokacin sai kayi tunani irin na mutum. Misali kawai a Najeriya shine jihar Gombe ce kaɗai zaka ɗauka ka ce tana ƙaramar jiha mai local government 11 ma ta samu ci gaba, ta samu bunƙasa tattalin arziki. Jihar Gombe tana gogayya, musamman birnin Gombe yana gogayya da manyan biranen da aka shekara kusan 40 ko 35 da kirkira. To kaga in ka ce ai sabuwar jiha, ta wani fuskar ai ci gaba ne, domin ci gaba shine a gyara environment, a samar da makarantu, a samar da abubuwa da na more rayuwa, wanda wannan sabuwar jiha tana haifar da wannan. Amma sai ka kalla ka gani da kuɗin da za a ɗiba yanzu a je a raya ƙauyaku su zama birane, domin duk inda ka je ka aje jiha, guri ne wanda ka iya cewa karkara ce ko ƙauye, za ka mai da shi birni.
Eh, za kashe kuɗi yawa.
To ai gara ka ƙayata birnin kake da shi yanzu, domin mutanen karkara dama sun baro karkarar sun dawo birnin. Ba sa shugabanninmu ba sa tunani akan su ga sun inganta ruwan sha da wutar lantarki da masana'antu a biranenmu. Duk mutanen da suke wannan zaune a karkara, yan karkara suke zuwa birane, samar da aikin yi ba a yi. Ba a da tunanin bari a gina estate, tunda mutane sa ta dannowa duk shekara. Misali a ce mutum 10,000 ke karuwa a birnin Gombe, to ya za a samar da gidaje akalla duk shekara a kasafin kuɗi a ce ana gina sabbin gidaje 2,000 ko 3,000 duk shekara? In ana gina wannan, kaga za su riƙa ɗauke nauyin mutanen da suke zuwa jihar Gombe, haka a jihar Kano, haka a jihar Kaduna, haka a kowace jiha. To kaga da za su da ce shahara suke nema, sai mu ce to su inganta jihohin da suke a yanzu, a ce kowace jiha ba ta da matsalar ruwan sha, ba ta da matsalar hasken wutar lantarki, ba ta da matsalar makarantu tun daga firamare har zuwa university, ba ta da matsalar asibitoci tun daga ƙananan asibitoci na tafi da gidanka har manyan asibitoci, ta inganta harkokin matasa na samar da masana'antu. To in kowace jiha ta yi wannan, to sai ka ƙirƙiro sababbi. Amma baka inganta wanda ke hannunka ba a yanzu a ƙasa, kuma ka tafi nemo ƙarowa.
To ai matsin lamba ne na al'umma da ke ganin ai dimokuraɗiyya dama ta isa ga al'umma ne, kowa ya ji.
Kawai yan neman yan jari hujja ne tsintsa. Malam Umar, idan aka ce yanzu an zo an yi jiha, idan da a jihar Kano babbar jiha, misali ban isa in takarar sanata ko House of Rep ba ko State Assembly, to in ta dawo ya karamar jiha, duk manya-manyan mutanen da ake ganin sun cika ido, sun yi babakere a demokuraɗiyya, to za su koma tsohuwar jihar.
Gaskiya ne.
Ka kama a Masar taya kenan.
Ƙwarai.
Ai kaga shi ya tasiri wajen hana Alhassan Lamido da tsohon gwamnan Jigawa wajen zama gwamnan Kano. Da an ci gaba da Jigawa da Kano, kaga kila da ya mulki Kano, amma ga a ƙarshe ai Jigawa ya mulka. Kuma Jigawa ba kamar Kano ba, misali nake baka.
Ƙwarai.
Saboda haka to yan babakere ne suke ganin cewa kamar samar da sabuwar jiha sabuwar dama ce a gurinsu wajen ɗiba kayan jama'a. In kishin al'umma ne, to me yasa ba su haɗa hannu wajen a inganta ci gaban al'umma a yanzu ba?
Ba wajen kishi.
Amma kowa na kallon cewa yanzu da an yi sabuwar jiha fa, to ƙauye na zama mazaɓa. In da gari 10 ne ko gari 7 misali a mazaɓata, to yanzu fa da an yi sabuwar jiha, kila garinmu shine babban gari, zai zama to an ƙara dagaci a garin, wani zai zama mai unguwa a garin, wani zai zama kansila. Wannan damar da za a zo a ce zo ka riƙe
Abu kaza, ita nake kwaɗayi,
amanar mutum ita ake kwaɗayi. Ido rufewa yake. Masu neman gwamna, ka iya cewa kamar a Kano, a jihar Kano, irin su Kawu Sumaila suna ganin kamar in an yi Kano ta Kudu ba wanda zai danne shi a siyasar Kano ta Kudu. Ko ba haka ba ne lissafin yake? Sai a samu wanda daga lokacin da za a yi jiha din zuwa wata 6 ko 7, sai Allah ya kirkiro wani mutum da zai zo ya danne ka.
To amma Kawu Sumailan ya faɗi haka ko kai misali?
Saboda Ai ajanda ce, ka fahimci lissafin. Burin kenan.
Misali ne kawai kai.
Yanzu ai a Kano akwai 'yan siyasa da sun fi ƙarfin shi, ko yana so ko da baya so, misali. Misali kawai na ba da da shi. Akwai wanda sun sha gaban sun fi ƙarfin shi. To yana ganin cewa kilan an yanke Kano an dawo da shi Tiga State, kila a wannan yankin na logamu 16 da ke Kano ta Kudu, kila a nan yana ganin cewa kwanjin shi ya kai, ya isa ai Kano da shi, wanda a yanzu a Kano, a siyasar Kano, kwanjin shi bai kai ba. To yake ganin kamar sabuwar jiha dama ce. Dole ya fitattake a majalisar dokoki ko a rep ko a senate, ina gaya maka sirrin. Kawai gani yake yi zai ci karen shi babu baka, saboda waɗanda suka tsone mai ido kuma suka fi ƙarfin shi a gidan siyasa. To kamar an yi sabuwar jiha, to wata sabuwar dama ce a gurin shi wajen zama gwamna, domin duka 'yan siyasa za ka ga burinsu kawai autonomy din, damar, ka gane, power din da ke cikin kujerar da kuɗin da ke cikin kujerar, shi kawai ake nema. Ba magana ake ta a samu dama a inganta wutar lantarki da ta dama al'umma. Mutane sa son su ga sun ci abinci, harkar gona mai aka wajen inganta harkar gona, ba shine burinsu ba. Kawai sabuwar dama. Duk wanda ya gana wannan hayaniyar yan siyasa nan sun ga baki ɗaya, kowa na so in ya gama sanata ya tafi gwamna, in mutum ya gama gwamna ya tafi sanata, in mutum ya faɗi a sanata ko ya faɗi a gwamna ya tafi minista, ko ya tafi shugaban hukumar samar da lantarki ko raya karkara ko kaza ko kaza. Misali fa nake baka. Sai daga baki ɗaya sun mai da harkar gwamnati ganima. To sai ganin Najeriya ma ai yanzu sun taso mutane da yawa masu bukatun yan babakiyar din, yan jari hujja. To ba za a ƙara fara Najeriya ta zama daga jiha 36 zuwa jiha 67, domin kai yanzu jiha 31 kasa da 66, kaga kana da jiha 67.
67.
To kaga nan gaba ba sai a mai da ta jiha 150. To da wai damar da ke cikin mulkin ita kawai suke nema.
To amma mu dawo mu kalli wani ɓangare a yankin Yarbawa kaɗai, ita ce ta ɗauke mafi girman kaso na waɗannan jihohi da za a ƙirƙira. Su me yasa Yarbawa ko mutanen kudu gaba gadi suke yin abubuwansu don su amfanar da al'ummarsu? Yanzu shugaban ƙasa Tinubu ke mulki, kuma mun ga yankinsa ya fi na ko'ina. Me yasa arewa muke jan kafa wajen kamar babu sakaci ko a cikin irin wannan?
Ai Malam Umar, yanzu jihar Kogi a ƙasa a yanzu Kano ta ninka ta huɗu yanzu a ƙasa, da population da primary da yawan secondary da yawan duk abin da aka ce wannan shine jiha. Kano tana da hudun jihar Kogi, amma jihar Kogi tana neman a fitar da jihohi ne guda uku a cikinta. To ga ɗaya Kogi, ga an fitar da uku, nawa kenan? Sun zama huɗu. To kuma Kano ta kai hudunta. Kaga in kai hudun nan ta zama jiha huɗu.
Sau huɗu.
To kaga Kano ya kai jiha 12 kenan, iya jihar Kano kawai. Wato abin nasu babu lissafi a ciki. Nan gaba so suke a Najeriya a lalace kamar wani yanki a jihar Kaduna, kowane yare an mai sarki, kowane yare, ko da mutum 10 ne a yaren, sai a ce akwai sarkin yaren, kuma emir class suke so, first class suke so a bashi. Misali fa nake baka, Umar. Kaga abin babu Ba a making sense a ciki.
Ba zai yi ba, babu.
Saboda haka dama wannan mulkin na shekara hudun farko ta Bola Ahmed Tinubu, mu yana Najeriya da karɓa da haƙuri, saboda tun da ya zo yake so ya ɗauki reshen CBN. CBN kawai a ce gashi Abuja a gurin Bayarabe bai dace ba. Bayarabe fa, Malam Umar, Shine yaren da yake ganin in ba kai ba Bayarabe ba ne, kamar kai baka cika cikakken mutum ba. Kuma ƙarya suke yi, domin suna kwaɗayin su rayuwa irin ta Turawa ko Larabawa. Sun san masu kwaɗayi mutane kenan. Wato sai ga abun nan ɗin nasu, kabilancin nasu, sai an dawo cikin gida Najeriya sannan yake da tasiri. Sai su ɗauka su kaɗai ne mutane, su ne masana shari'a, su ne masana ilimin boko, su ne masana kaza, su ne masana kaza. Kuma ƙwaya nawa suke? In dai an shiga tsarin demokuraɗiyya, to tsari ne fa ba a kallon mahaifinka ba aka gada wa ya gaje ka, kai wane ne kai. Ita demokuraɗiyya, yawan ƙarfinka, yawan tasirin kaza, majority dama carries the vote, in ji Bature.
Kawai.
Mafi yawa shine zai mulki.
Gaskiya ne.
Duk duniyan nan Najeriya tana cikin ƙasashe 'yan kalilan da ƙaramin yare ke mulka babban yare. A China ba yare ɗaya ba ne, amma babban yare ke mulki. In za shekara 1000 kuma shi zai mulki.
Gaskiya ne.
In ka je Ingila, duk ƙasashen Tura ɗin ma fa akwai yaruka.
Akwai su.
Ƙananan ƙasashe, amma duk babban yare a kowace ƙasa a duniya to shi ne ta mulki. Haka yake in ka je ƙasar wannan ƙasar Ethiopia, Swahili, ai akwai yaren Oromo wanda suke dan goya hannu din na haka alamar su, wanda suke kamar kama da Inyamurai a Najeriya. Kaga in ka je za ka ga wannan yaren na Swahili suna da tasiri ma a Tanzania, suna da tasiri a wani yanki a Kenya.
A da yawa, eh.
To duk inda suka fi yawa suke mulki a ƙasar. In ka je ƙasar wanda ba haka ne, Hutsi da Tutsi. Hutsi su suka fi yawa, Tutsi kuma su ne 'yan boko. Sai ya kawo ma rigimar waɗannan masu ilimi ne suke mulki, suke mulkar masu yawa. Shi ya kawo aka yi kisan kiyashi da ba a taɓa irin shi a tarihi ba. Misalai kawai nake ba da, Malam Umar. Saboda haka to da yawa ita tsarin demokaradiyya ya ɗora mai yawa akan ƙarami. To a Najeriya in ka zo, inda mu 'yan arewa ko mu Hausawa, Hausa Fulani, mun san kanmu. Najeriya mu Allah ya mallaka mai. Ita ga mun saki wani ya kama, ko bai rabe ko Inyamuri, to mu muka saki. Amma damar demokaradiyya ta wannan duniyar ta yau To mu za mu dinga mulki in za a shekarar 1000, kuma shine daidai hakan, domin tsarin demokaradiyya ta yi mafi yawa.
Ta wuce. Haka ne.
Mafi rinjaye. In muka samu ƙuri'a 10 ne da kai aka yi zaɓe, ka samu shida, na samu huɗu, kai ne ka ci zaɓe. Ko da na fi ka ilimi, na fi ka mota, na fi ka gida, na fi ka kaza, misali nake ba wa Malam Umar.
Haka ne.
Saboda haka ƙasashen Yarbawa sun mai da kan suna kallon kowa bai gane ba, kowa bai san abin da yake yi ba. Shi ya sanya ma suka kirkiro wannan maganar jihohin. Har a ƙasar Yarbawa a ce ƙaramar jiha irin Ekiti, tsakanin gwamnan Kano wanda ya ci zaɓe da wanda ke bin shi a baya, wannan gab ɗin kawai ita ake samun ƙuri'ar a Ekiti an ci zaɓe, a Osun an ci zaɓe. Ƙananan jihohi ne, Malam Umar, kuma yare ɗaya ne. Wannan ƙasar ta Yarbawa, kamar da nake baka misali Kano da Jigawa, ai Hausa Fulani ne a Kano da Jigawa 99%. To su ma wannan ƙasar Yoruba land ɗin, jihohi guda shida, Lagos, Oyo, Oyo su Oshun, Ekiti da Ogun.
Ondo,
To wannan jihohin guda shida gaba ɗayan su fa Kano da Jigawa ne, yare ɗaya ne. To wannan yare ɗayan suna jiha shida, ka tsitsinka su mutsi mutsi, kuma ka zo ƙara tsitsinkawa. So suke kawai dama da abin da aka za ce ai Yoruba land jiha 12. Su fa jihohin da muka fi su da guda biyu suna da 17, muna da 19, har da Abuja gaba da 20 kenan. Mun fi su da kamar akalla jiha uku. Ita ce take cizon sa a ransu.
Oh, bai kamata mu fi su ba.
Eh, su so suke ai su ne, ai a tsarin su ma ai su ne ya kamata a ce a sama. Wato rainin da kabilancin a Najeriya, kullum in dan Najeriya na magana akan harkar siyasa ko a cikin mota, sai ga ba mu shirya ba. Ko gurin cin abinci muka je, ana cin abinci ana wasa da juna, kana Bahaushe, ana Bayarabe.
Ba mu shirya ba kamar ya.
Ba mu shirya, Malam Umar, saboda har yanzu muna saka tasirin addini da kabila. Ko mun kyanka, Malam Umar, wai in kai kana Hausa Fulani, idan ina Inyamuri kawai ba na son ka. Ko mun kyanka in kana sallah, sai ina zuwa coci sai in ji ban san ka. Ko wannan zuwa sallah masallaci, wannan na zuwa coci, sai in ji ban san shi. Kamata ya tunda tsarin ba a gina shi akan Allah da manzon Allah misali a musulunci ba, ba a gina shi kuma akan Christianity ba, domin Constitution Najeriya ba kowa dama ya addini, har ma ya al'ada shi ma dama biyu ya bayar: ka yi al'adar ka, ka yi addinin ka.
Addini. Ka kuma yi
To tunda wannan damar aka bayar, su bai kamata in kalle ka rena ka dan addinin ka ba ko dan yaran ka ba.
Me ka iya, me ka kware a kai.
Shikenan, in sallama maka.
Ya sahihanci.
To duk sanda ba mu dawo a Najeriya kallon mafi cancanta ba, wanda zai iya, sai dai kawai in kalla in ce dan addinin mu, dan yaran mu, Ko da bai iya ba.
Ko bai iya ba.
To ba mu shirya fita daga cikin kalubalen da yake damun Najeriya kullum ba.
To Allah ya kyauta. Mu je batun tsaro. A jiya 'yan bindiga suka kutsa gidan Janar Tsiga, tsohon shugaban hukumar nan ta bautar ƙasa, inda suka yi awon gaba da shi da waɗansu daga cikin yaransa da masu gadinsa da sauransu. A daidai lokacin da ake ganin cewa tsaro ya fara samun inganta a jihohin Katsina da Zamfara ɗin. Duk da dai mun ga jihar Kaduna ta ɗauki sulhu, wanda kamar hakan kuma yana nema ya kai ta ga gaci.
Amma ya kaga sace shi wannan babban soja wanda ya bauta wa Najeriya, ana kuma maganar sojoji sun fusata wajen kawar da ta'addanci a wannan yanki, sai ga wannan.
To, mu dai a matsayinmu na musulmai mu roƙi Allah. Allah, ga Tsiga a hannun ɓata gari 'yan ta'adda, Allah ka kuɓutar da shi.
Amin, amin.
Bawan Allah, dattijo mutumin kirki.
Allah sarki.
Ka san ya shiga harkokin siyasa ne don taimakawa al'umma. Ya yi takarar sanata a jam'iyyar mu.
Ta NNPP?
Eh, a Huntuwa Zone sosai kuwa. Ya cike fam da ni ya je ya sai fam a nan National Secretariat ta jam'iyya a Abuja. Na taya shi muna ran da na gan shi, babban mutum, soja kuma ɗan kishin ƙasa, zai tafi wakilci mutanen Huntuwa Zone a majalisar dattijai ta Najeriya. Duk da Allah bai yi ba, amma babban abin da ya ja hankali na, Malam Umar, ban taɓa ganin tsohon soja a Najeriya duka babban soja ne kai matsayin brigadier general ko major general irin Tsiga wanda ke taimakawa al'umma ba. Na samu rahotanni na kai tsaye ga al'ummar Tsiga wanda suna nan suna kallo na a gidan TV da ke karamar hukumar Bakori. Ranar duniya na taimakawa akalla mace 1000.
Kankara dai Ko?
Wasu sun ce Kankara, sun ce Bakori, amma dai lokacin din Bakori ne, amma a rubuci na jaridu da suka rubuta suka ce Kankara, amma Bakori ne.
Za a ga Oh, to.
So da haka to wannan local wannan mutanen da ke yankin Tsiga da ƙauyukunsu, karkararsu, sun tabbatar mun cewa yana taimakawa namiji da mace marasa ƙarfi a in dai kwan a gida aƙalla mutum 1000.
Kai.
Kuma nan yake zaune. Yana da gidaje a Abuja, gidaje a Kaduna, gidaje a Kano, gidaje a Katsina, amma dai rayuwar shi mafi yawa tana Tsiga, saboda ya samu musu da matasan su kusan kowane gida sun ci arzikin Brigadier Tsiga.
To amma wannan ba kamar ganganci ba ne ya je ya zauna a Eh?
Yadda da kai ne. Yadda da kai ne. Inda ana samun irin su Usman Tsiga suna zama sun yadda ƙauyen su da aka haife su, sun sai da su daga darajar su, martaba shi, su amfani da sunan garin, sannan kuma su zauna a garin, su iyali a garin.
Yadda da kai. A gaskiya
Yana fa zuwa gidan gona a garin shi kadai, ba soja, shi kadai. Rayuwar Brigadier Tsiga abin koyi ce. Muna addu'a Allah ya kuɓutar da shi daga hannun waɗannan 'yan ta'adda.
To, Allahumma,
Amma dai tabbas, Malam Umar, mutumin kirki ne wanda mutanen da ke ƙasar yankin ma Kankara da kake faɗa da Bakori da Malumfashi da wannan dai zirin na Karaduwa Zone suna alfahari, ba su taɓa yin soja da ya bunƙasa harkokin yau da kullum na taimakar matasa su shiga aikin soja da yawan na NYSC din, ya kawo musu manya-manyan abubuwa na cigaba irin Brigadier General Usman Tsiga.
To amma irin wannan ta'addanci yawanci ana jingina shi da samun bayanan sirri. Haka kawai da wuya ɗan bindiga ko 'yan ta'adda su kutsa har su zo su samu mutum a daidai cikin wani yanayi da za su yi awon gaba da shi.
Malam Umar, wato kullum sai mun faɗa maka gaskiya, in baka yaƙi talauci da jahilci ba, wannan harkar da ake cewa in ba da bayanan sirrin nan, informer, za su dinga cin kasuwa. Mutum ne fa ya ga bai da cin yau, bai da cin jiya, bai da cin gobe, waya kawai za a bashi a ce in ka ga ware ya gita da Allah kira muka gaya mana, sai a bashi 500,000 misali.
Ai ta ma yawa wannan. Ai ga suna ana kama su, muna jin irin abin da ake ba su.
A'a. Ai kala kala ce informer din.
5,000, dubu goma.
Ai kala kala ne. Misali nake, to ko 5,000 ɗin, 10,000 a gurin wannan mutum da zaka ba 5,000 ɗin shi dubu, yanzu wanda ke zaune a birni ke da ilimi, kila in za ka control ɗin ne sai ka kai farashin 500,000 ko miliyan 1 kan yi saurare ka. To wannan 500,000 ɗin ko miliyan 1 in za a yi ma wani mutum ta yi a nan, to ita ce 10,000 da 5,000 ko 20,000 daraja ta a can. Domin wani sai dai ga wani fana ƙirga ta, wani wata 3 ya bai ƙirga 10,000 ya sa aljihun shi ba.
Subhanallah.
To wannan kangin talaucin da aka mai da arewa kufai, aka mai da ita kamfa ta tsotse, iya noma kaɗai ne talaka zai iya zuwa ya shuka, in ya girba da riba da sa'a ya mai da kuɗin taki da kuɗin noma, sauran kuma ya ci a cikin shi. Ba wata hanyar da ake investing ɗin komai a ƙasar arewa. Saboda haka zurfin talaucin ya kai in dai shugabanni a dukkan matakai ba za su haɗa hannu da masu zuba hannun jari a ƙasashen duniya ba su zuwa inganta harkokin tattalin arziki na mutanen karkara, to wannan masifar ta ta'addanci ko an kore ta yau, ba fata nake yi ba, in ba ɗauki matakan da suka dace ba, gobe za ta dawo.
Subhanallah. To Allah ya kyauta. A daidai lokacin da rigingimu ke ƙara tsananta a jam'iyya, babbar jam'iyya adawa ta PDP, ga kuma wani labarin da jaridar Punch ta ruwaito wanda ke nuna cewa sauran jam'iyyun adawa suna ƙoƙarin kafa wata haɗaka a watan Yuni da ke tafe don tunkarar wannan babban zaɓe na 2027. Kai ya kake kallon yiwuwar ma tukun a yi haɗakar Daga ɓangarorin da kowa yana da burin zama shugaban ƙasa daga jam'iyyar.
To, dama dai a tsarin dimokuraɗiyya, in za a yi haɗaka ko gamayya, in an kai watan Yuni, to kaga an cika shekara 2 daidai da mulki, har an ƙara wata ɗaya. To wannan zaka kalla ka ga dama idan shirye-shirye da tuntuɓe-tuntuɓe da aka yi tun daga ran da aka faɗi zaɓe, aka faɗi shari'a a kotu, ba iya cimma matsaya akan abin da ya shafi me za mu haɗu, me ya matsalar rabuwanmu, me za mu iya yi don mun haɗu. Idan ba a yi shi a cikin shekara 2 ba, tattauna aka yanke hukunci. In aka yanke hukunci cewa an riga an haɗu daga watan 6 misali na wannan shekarar, to shekara 2 da za a ci gaba da aiki ta aiki ce aiki tare domin rage ƙarfin jam'iyyar APC mai mulki wajen ƙara wa ɓangaren hamayya, domin da yawa an bata musu dai a APC, amma za su ci gaba da haƙuri saboda in suka ga ɓangaren hamayya ba su shirya ba, ba su da wani yunkuri na musamman, sai su ci gaba da zaman su.
Sai su ci gaba da zaman su,
Amma daga ran da suka ga wancan gidan ya ginu na adawa, to duk wanda aka bata ma rai ko kuma ake ganin abu 10 ya kamata a ban, aka ban 5.
Su ma za su fito da ƙorafinsu,
Akwai irin wani a siyasa, shi ba ba bashi ba ne fa, amma dai ganin ya raina abin da aka bashi. So da aka to tunda abin da aka bashi bai kai ya kwanta mai da hankali ba, to in ya ga gagabayya tun da za a tafi, kila a can in ya koma can a fahimtar shi aka yi nasara, kila ya samu kashi 10 da yake ganin ya rasa a nan.
A nan.
To wannan zai taimaki gamayyar haɗaka, wanda kuma kaga ya tasiri lokacin da yan G7, gwamnonin su Kwankwaso, su Admiral Murtala Nyako, su Bukola Saraki da gwamnan shi Abdul Fata da Rotimi Amaechi da su Rochas suka fahimci cewa jam'iyyar ACN, tsohuwar ACN, da gwamnan CPC guda ɗaya na Nasarawa Tanko Almakura da tsofaffin gwamnonin ANPP suka haɗu da daga ta suke yi, ai sun yago da gwamnoni guda biyar.
Gaskiya ne.
Sanata 11, har da Ɗanjuma Goje daga jihar ka, da rep guda 39. Lokaci guda suka kyankyashe PDP, gwamna biyar, sanata 11, House of Rep 39, suka koma jam'iyyar APC. Wato in 'yan gwamnati wanda abubuwa suka dame su a cikin gida suka fahimci cewa waɗancan ɓangaren sun gyara kansu, za su bi su. Shi yasa ba a taɓa ganin irin wannan balahirar daga jam'iyyar APC ba wajen soka mutane daga APC suna masa aikin zagon ƙasa ga jam'iyyar hamayya, saboda kar su samu wannan, saboda su APC sun san cewa a gidansu a daddare suke, sun tsatsage. To in suka yadda ɓangaren hamayya ya haɗa kanshi, to za a sha su basilla, mai ake cewa in ji Bahaushe, sai buzunsu.
Eh, ƙwarai.
Ka gane, Malam Umar? Saboda haka wannan gamayyar illar ta guda ɗaya ne.
To, me kenan?
Wanda zai zama shugaban ƙasa. Domin da za mu ba shawara, arewa maso yamma ita ce zone ɗin da yake da kashi 30 ko zuwa 30 da wani abu cikin 100 na ƙuri'un da ake dangwala a Najeriya. To ba shugaban ƙasa, ba mataimakin. Kudu maso yamma sa da shugaban ƙasa, kudu maso gabas, arewa maso gabas sa da mataimakin shugaban ƙasa, kudu maso kudu sa da senate president. To idan suna so, ka kujerun nan guda uku su ne mafi mulki, su ne mafi ƙarfi, ba ko ɗaya arewa maso yamma.
Gaskiya ne.
In suna son su tasiri a zaɓe, to su kai ƙuri'a shugaban, su kai kujerar shugaban ƙasa arewa maso yamma, su kai mataimaki kudu maso gabas. Saboda kudu maso gabas ba su da kowa sai mataimakin sifika.
Wajen Ibo kenan.
Wajen Ibo. Su kuma kudu maso arewa maso yamma ba su da kowa sai sifika Iyan Zazzau, kuma kujerar sifika ta huɗu ce. In baka top 3 ai baka cikin lissafi.
Wow, baka ciki.
Baka ciki. Ai to ai dan kallo ne kai, domin ukun can su ne da abin da suka ɗauka uku shi zaka ɗauka, ba abin da zaka ɗauka kai kadai, ukun su bi ka. Duk abin da ukun can suka ɗauka, shugaban kasa, mataimaki da senate president, shi zaka ɗauka, baka da ra'ayin kanka. Ka fahimci ni, Malam Umar? Saboda haka
Amma kakakin majalisa a ce.
Ai na huɗu ne, ai bai kai senate president ba.
Eh, to
Misali nake aka, Malam Umar, in kana neman goyon baya, majalisar wakilai ko ta tsige ka, in sanar suka ce a baka tsigu ba, ka tsigu.
In kana
Idan majalisar wakilai ta kada ƙuri'a tsige shugaban ƙasa, sanar ba su yadda ba.
Eh, a Eh, a,
To kaga misali nake baka, Malam Umar. Saboda haka ba abin da za su iya yi da senate. Wannan shugaban ƙasa na kudu maso yamma, in suka ƙara ɗaukar shugaban ƙasa a gamayyar hamayya suka kai shi kudu maso gabas, Peter Obi kenan, ga shugaban ƙasa mai ci a ɓangaren Yarabawa, ga mai neman zama shugaban ƙasa sakan alternative daga ƙasar Ibo, daga kudancin Najeriya kujera guda biyu, arewa ba ka bata zero, to faɗuwa za a yi. Domin ba za ka yi shekara 4 da mulkin kudu kuma ka zo ka dora dan kudu ya shekara 8 ba.
Eh, kuma
Ila shi in ya sa'a ba hudun zai ba. Kaga in wannan ya huɗu, wancan ya takwas, nawa kenan?
12.
To kaga gaba ɗaya tsarin mulkin demokaradiyya a arewan gaba ɗaya shekara shi 10, Buhari 8, Yar'adua 2. A shekara 24 da muka yanzu, shekara 12, 14 su suka yi, su ƙara 12, Kaga baki da tsarin demokradiyya kenan ya tozarta arewa, ya durƙusar da arewa.
So wannan ba mai karɓuwa ba ne.
To in an cire son zuciya da sai ni san kai da son zuciya duk abu ɗaya ne ko an ɗauki cancanta, to na tabbata wannan gamayyar za ta haifi ɗa mai ido. In kuma za su yi ta da gaske don ceto ƙasa, za a bi su. Amma in suka saka mutanen da su na APC ba bambanci, to ba inda za a je, inda ake ɗin haka za a haƙura, domin ba za ka anshe mutum abin da za ka bashi ma bai kai abin da za ka ansa hannun shi ba. Saboda haka su APC na ta fatan su ga sun yi sun daba ba daidai ba, domin da sun kafa tsarin da son zuciya, to ba inda za a je. Ko da aka zo 2015 an yi ittifaki, kuma bana da nasanin zaɓen shugaban Muhammadu Buhari a 2015 a matsayin shine mafi maslahar Najeriya.
A lokacin.
A lokacin har yanzu ba taɓa da na sani ba, duk da dai Buharin bai da nake so ba kwata-kwata, amma dai ya fi min a ce Jonathan ne ya koma zaɓe a 2015, saboda za a ce yan arewa ba sa ƙaunar shi, zai zo da ramuwar gayya da gilli da nufaka cewa ba su zaɓe shi ba, ba har suka ɗauka.
Saboda tsarin zai lalace.
To a lokacin maslahar Najeriya Buhari ya zama shugaban ƙasa.
Na so mu kalli maganar Naja'atu Muhammad da rigimar Ribadu da Malam Nasiru Rufai, amma saboda yanayin lokaci za mu tafi hutun a takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe layuka don baku damar shigowa cikin shirin kamar yadda aka saba. A dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. To yanzu kamar yadda muka alkawarta, za mu buɗe layukan waya don baku damar shigowa cikin shirin. Amma kafin haka watakila Honorable ɗan Alhaji, na so mu yi magana akan rigimar nan ta Naja'atu da Nuhu Ribadu. Yanzu ga shi Malam Nasiru Rufa'i ya shigo. Kai me ka fahimta akan wannan tataɓurza da ake ta yi?
Naja zakin duniya. Naja ta cika yar ƙwarai. Kuma ta cika yar arewa.
Yar ƙwarai. To, me yasa ka ce haka?
Wato idan ko da ina so in yi saranda, idan na ga Naja sai in ji na dawo network. Sai in ji network ɗina ya dawo. Malam Umar, abinda Naja ta faɗa maimaitawa ce akan kalaman Nuhu Ribadu. Kuma ta tabbata din, domin ai Nasiru El-Rufa'i 2006 ai ya kawo jaridar.
Eh, ya kawo.
To kaga magana da Jira ta kalubalanta da ta yi ta samu hujja.
Amma to me dalilin kawo ta a yanzu tunda yana tare da shugaba Bola Tinubu, ana aiki tare, kuma dan arewa ne? Me yasa sai an tono?
Shi tarihi ba gaskiya ne, ka yadda?
Eh, gaskiya ne. Amma me na tone tone?
To me yasa? A'a, to ai tarihin ke na Malam Umar, kana ta haƙilo akan wane, wanda wannan wane kake haƙilo akan kare shi a yanzu, kai ka faɗa ka ce a Najeriya ba a taɓa gwamnan da ya ci amanar al'ummar jihar shi ya bi dukiyarsa kamar shi ba. Abin da ta faɗa Ra'ayinmu ne mu 'yan arewa, ko muna tare da ita 100%.
To ya kan kuskure ya faɗa fa.
Kuma Allah ta gama da duniya lafiya, domin Naja da yanzu ba abin da take nema a duniya ya gama lafiya. Ba ni mota take nema ba, tana da ita. Ba gida take nema ba, ta ji ƙarshen duniya. Ba riga take nema ba, ba abinci take nema ba. Kafin tana Malam Umar, ai dan ta tambayi Bola Tinubu, ai ta bi shi Ingila ta tambaye shi.
Amma a ce ba abinci take nema ba.
Me ta shirya ma arewa?
Eh, a ce Naja'atu ba abinci take nema ba yanzu.
Ita Naja ɗin Ta bi shi Ingila, ai kai malam mai arziki ce fa, ta gode ba Allah, ai shine arziki. Wato ka gode ma Allah da matsayin da Allah ya baka, shine babban arziki a duniya. Amma ko triliyan gare ka, in ka raina ta, kai talaka ne, matsiyaci ne kai. Mai arziki shine ko 100,000 kake juyawa, to gode ma Allah da 100,000, to kai mai arziki ne. Amma ko triliyan gare ka, in dai kana neman kayan jama'a a baka kwangila kai ha'inci, a baka amana ƙasa ka ci, to sunanka matsiyaci, sunanka talaka. Saboda haka abin da maza ta faɗa abu ne na gaskiya, kuma mun gode Allah da ake samun irin irin su, bakin su baya mutuwa, suna fitowa su kalli duniya su ga mata gaskiya. Ai Professor Usman Yusuf da aka kama yake hannun jami'an tsaro, misali dan baka Malam Umar, ai shi ma kaga ba riga yake nema ba, ba abinci yake nema ba.
Haka ne.
Ya gode ma Allah abin da ya mai, shi yasa yake fitowa faɗi gaskiya. Inda da tumasanci da neman mukami, yanzu irin su kuma da Shehu Sani a Kaduna da suke nema a ba su minista, a ba su mukamai, suna iya fitowa su yi gwagwarmaya? Ba za su iya ba. Kwaɗayi suke yi. Duk wanda kwaɗayi ya wuce tsinki akan mai mulki ba zai iya gane gaskiya ba. Kafin cin Malam Umar, da yanzu ai manufofin Bola Tinubu ai sun saba da na al'ummar Najeriya da talakawa mai tarin yawa. Yayi yamma mun yi gabas. To amma yanzu Shehu Sani zai iya kallon mutane ya gaya masa gaskiya? Ba zai iya ba. Kwaɗayi gare shi cewa an sallami El-Rufai a gwamnati, saboda aka zo a dama da shi a gwamnati.
To duk irin wannan mutanen za ka ga shekaran jiya da jiya kamar jarumai ne mazaje, amma yau saboda kwaɗayin neman abin duniya da mulki sun zama mata. So da haka, Malam Umar, ina so in jaddada musu cewa duk wannan harkar da ake yi ana magana ta shekarar 2027 shi ke ya mutsa hazo, ko muna so mu ƙara tabbatar ma da duk masu kallon mu da sauraron mu cewa jam'iyyun hamayya da suke ƙoƙarin haɗuwa ko suna so su haɗu, in dai ba su kawo mutumin da ya fi Bola Ahmed Tinubu ba, to 'yan Najeriya da Bola Tinubu za su ƙara bi. In suna kallon cewa an sha wahala, kowa aka kawo za a zaɓe shi, to sun da tunani in dai ba su kawo mai kyau ba wanda za ka duba a tarihi ya fi Bola Ahmed Tinubu sahihanci da cancanta, to ba za kuma ka iya raba Bola Tinubu da mulkin Najeriya ba. Amma da ka kawo mutumin da ta ko ta ina, hagu da dama, gabas da yamma, sama da ƙasa, ya fi Bola Ahmed Tinubu cancanta da zama shugaban Najeriya, to su sa kurumin su, ko mai Bola Ahmed Tinubu zai yi, yana da za su bijire ma wannan matakan nashi domin tabbatar da ya sha ƙasa a zaɓen 2027. Amma kawai su ɗauka cewa a yin an kawo bai rabe ko ma bai rabe ko inyamuri ko ma waye, mu ce ga yare ba ko addini, amma da su kalli yanayin siyasar Najeriya, su kalli me za su iya yi wanda zai fahimtar da mutane cewa sun shirya su ɗin kansu. Amma da ka kawo mutumin da bai cancanta ba, ai ka baka shirya ba. To ya kai baka shirya ba kuma kai a shirya maka? Ai sai ka shirya za a shirya maka.
To ina ga bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci. Ana gaya mana cewa layin namu yana da tangarɗa. Bari za mu dan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. To ina ga yanzu za ku iya bugowa a kan wannan layin da ke kan akwatunan talabijin. To ga kiran farko nan ya shigo. Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To Allahumma amin da kai baki ɗaya.
Kana magana da Suleiman Magaji, dan asalin jihar Zamfara.
Aha, Suleiman Magaji, kwana biyu, ya gajiya? To madalla, bismillah.
To alhamdulillah, mun ji yanda ka kawo kanun jaridu, musamman zan dubi wannan jarida da take magana da su yan majalisu suke magana kara wa'annan jihohi a faɗin Najeriya.
Eh, na.
To abin da yake ba mu mamaki, wato mu matsalar kayan nan, wato ba a yin abin da ya kamata, Malam Umar. Saboda abin da zai sa muka ganin ba a yin abin da ya kamata, yaushe wai ƙasar nan har ta samu wannan garan da kuɗin da za a yin wannan al'amuran, bayan gamu da ƙalubale a cikin ƙasar nan, yan majalisun nan ba su tsaya sun tunkare su ba, amma suna tunkarar mu da magana ƙara mana wasu jihohi. Waɗannan da muke da su yanzu, in an kaje arewacin Najeriya za ka ga 'ya'yan mu ga sunan zube, babu zaman lafiya, ba sa zuwa makaranta. Me yasa 'yan majalisun nan ba sa yin dokoki, su kawo mana dokoki waɗanda za su yaƙar cin hanci da rashawa, wanda da an tabbatar da cewa lallai kai mai cin hanci da rashawa ne, ba sai an tsaya an jira cewa wai ko tayimi tayimi ba, ko kuma wani lauyan ka ya zo, ko kuma an ba da wani kaza naka ba? A'a, a yanke ma hukuncin da zai sa wani ba zai sake sha'awar cin hanci da rashawa ba. Amma ƙasar da ko a yaushe cikin cin bashi take, kuma ba a ganin aikin da ake talaka a cikin ƙasa, kuma shi za a cewa wai a ƙara faɗaɗa mai jihohi. Ai a bari sai mun ci gaba, sannan sai ƙasar mu sun daina rance-rance, sun daina ciwo bashi, wasu suna kwashewa, sannan a ƙaƙabo mun cewa za a yi mai yanka mana wasu jihohi. Duk ɗan mutanen Najeriya, in ba wannan sun kai ba, duk wani abu da za su kawo wa, wallahi ba da alfanu gare in ba an daƙile mai cin hanci da rashawa ba, an hana sace mai kuɗi.
Gaskiya ne.
Mai aiki.
Gaskiya ne.
Su kawo kudurin da waiwai talaka mu wannan yan majalisu da duk wanda yake goyon bayan irin wannan abin da a da shi, irin a rungume shi a yi gidan mahaukatan nan da ake
Ah, Suleiman.
A tabbatar da cewa shi lahiya yake koko da yana buƙatar gyara. Wannan shi kadai ne ya rage ma wannan.
To Suleiman, muna godiya.
Lafiya daga Suleiman Magaji na asalin jihar Zamfara, Najeriya.
To Allah. To madalla, Suleiman Magaji ya to muna dai godiya da wannan gudunmawa taka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To wa alaikum salam.
Alhaji Umar Gombe, barka da safiya.
Ah, to Alhaji Usman, barka dai, ya Kano?
A Kano alhamdulillah. Da Alhaji, barka da safiya.
Yana
Dan uwana, na gaishe ka.
Ne wannan gaishe ka, an ya Juma'a?
Alhamdulillah, muna yi makana barka da Juma'a.
To Allah ya kara wa Kano albarka.
Amin, amin.
To da farko dai, da Alhaji, na ji ka dan yi fashin baki yau gaskiya wanda ya bani sha'awa sosai.
To.
Domin fashin bakin naka da yake ba Kano ita ba, Najeriya ita ba, magana ta gaskiya ka yi fashin baki ne daɗi.
Na'am.
Kamar yadda ka faɗa, Yaraba wannan, ni ina mamakin yadda Bayarabe yake nuna wa ɗan arewa ko kuma mutumin Kano yatsa. Ina mamaki. Domin ni da Alhaji na san lokacin da Yaraba wannan duk kasuwancin da Bayarabe ya koya a Kano ya koya. Dan ni na san lokacin da ina yaro, Yarabawa suna zuwa ƙauyenmu. Ba na manta wani Bayarabe ana ce masa Lasisi. Zai zo ƙauyenmu, i wuni a ƙauyenmu, i ci, i sha, i kawo mana kayayyakin atamfofi mu ta siya a hannunsu haka haka haka, har sai nake mamakin wai yau Bayarabe ne zaka je ƙasarsa ina kyamar ka. Mu Allah ya albarkaci jihar Kano da karɓar baki, muna da girmama baki.
Haka.
Saboda musulunci. To sai nake tunanin laifinmu ne na 'yan siyasa.
Ai Alhaji Usman, kusan ma arewa ba inda ba a karɓan su ai.
Ba a hakika, Alhaji Umar.
Wallahi sosai
Amma ina tunanin Kano ne saboda ina tunanin lokacin da nake yaro.
Eh, haka ne.
Kamar shekara 45 ta wuce baya. To wallahi in na ga yadda muke mu'amala da Yarabawa, in na ga abin da Bayarabe yake mana a yau, wallahi sai in ji zuciyata tana ɓaci.
Haka ne.
Su zo su sai murjani a hannunmu, su zo su sai tsakiya a hannunmu, abubuwa na kasuwanci kala kala kala, mun cuɗu sosai da Bayarabe. A lokacin Yarabawan yaranmu ne, Bayarabe yaron Ba'are ne, yaron Arewawa ne. To amma yau sai gashi an zama na 'yan siyasa, son zuciya da kwaɗayi ya kai sun siyar da mu a hannun mutanen nan.
Ƙwarai kuwa.
Wadda kuma kamar da shi ɗan Alhaji yake faɗi, duk dunkulewar da za a yi, wallahi mutukar ba a ɗauko da ya cancanta ba, Tinubu za a sake zaɓe.
Gaskiya ne.
Dole 'yan siyasa su ɗan alhajin, tunda su ne matasa na 'yan siyasa, su fito su faɗa 'yan siyasan nan gaskiya. Idan kun dunkule, wa za a zaɓa? Wa i cancanta?
Gaskiya ne.
Ya kamata magana kuma ta gaskiya, an fara kaɗa gangan siyasa tun daga yanzu.
Gaskiya ne.
Wadda kuma ina kira da 'yan arewa da magana ta gaskiya, mu fito mu tsaya mu nuna mun san kanmu, kar mu kuskura mu sake maimaita abin da ya faru a shekarar da ta gabata.
Gaskiya ne.
To da wannan nake muku kira, ku 'yan siyasa, ku tsaya tsakaninku da Allah, ku fito ku gaya wa talaka gaskiya, ku kuma so talakawanku tsakaninku da Allah. Game da wancan brigadier da aka ɗauke, na ji kana yaba masa.
Gaskiya ne.
So amma ni ana tunanin, ina ganin babban mutum kamar sa wasa ne da rayuwa ka je wajen da yake da haɗari ka zauna.
Gaskiya ne.
Kawai ni abin da nake gani fa a fahimta ta.
Gaskiya ne.
Wasa da rayuwarsa.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
Domin mutumin duk da yake wannan yanki ya san haɗarin da yake cikin wannan yanki.
Gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
In dai ba wasa da rayuwa, babu abin da zai kai ka wajen nan ka je ka zauna.
Gaskiya ne.
In ma mai kyautata wa al'ummarsa ne, ka shiga ka kyautata ka fito.
Yawwa, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya fi da ka je ka zauna wannan bala'in ya same ka, wanda mune masa fatan Allah ya fito da shi lafiya.
To Allahumma amin. Allahumma amin.
Allah kuma ya gaggauta kwato shi daga hannun waɗannan azzalumai.
Allahumma amin.
Amma magana ta gaskiya, ya canza ra'ayi.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Wannan ita ce
Wannan gudumawa ce mai kyau ƙwarai da gaske.
Kuma muna jinjina mata. Wannan ta ɗauki hali na
Na san dama za ka jinjina mata ai wala Haji Usman.
Ka fito ka dubi tsabar mai mulki ka faɗa masa gaskiya. To abin da ni karanci kenan. Muja'atu muna jinjina mata.
To muna godiya Alhaji Usman, muna godiya ƙwarai.
Muna fatan alkhairi, Allah ya sa mu sallar juma'a lafiya.
To Allahumma amin.
Sauran cikin ta Allah ya sada mu da su.
Allahumma amin. To madalla. Bari mu ƙara kira biyu da Alhaji sai mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam. Alhaji Bashir, barka da shigowa.
Sunana Alhaji Bashir Tudun Wada Gombe daga nan fadar jihar Gombe.
To madalla, barka da.
To da kai da ɗan Alhaji ɗan Kwankwasiya, ina muku fatan alkhairi.
To muna amsawa.
Muna godiya.
To lallai da yake da na ɗan riske ku daidan gunda ake fashin bakin batun maganar ƙarin jihohi, daga nan kuma sai suka ɗauke wutan ma.
Subhanallah.
To abin da dai zan ɗaura a kai, ƙarin jihohi shi ya kawo jihar Gombe kuma shi ya kawo mata ci gaba.
Haka ne.
To kuma duk wanda aka yi ƙarin jihohi, eh lallai alkhairi ne, za a sake tada wasu manyan jama'a. To amma dai abin da yake ciki, kamar yadda shi ɗan Alhaji shi ma a nashi shawarin na cewa da a inganta waɗanda suke nan ɗin. To kaga kwata-kwata za mu ce babu wani policy mai kyau daga ita gwamnatin tarayyan abin da ya kama jihohi. Yanzu haka kaga a makance ake tafiya, ba a ma san daga ina aka fito ina za a dosa ba. Amma da Allah zai sa a ce mun ga wani shiri kamar yadda shi ma kana shi misalan, shi ma kullum abin da yake raina kenan. Da Allah zai sa a ce a rinka daga ita gwamnatin tarayya zuwa na jihohin, kowa a gefen garinsa ya rinka samun jejin Allah ya share, a yi gidaje,
A samar da wuta da ruwa, misali a ce nan da shekara 2030 to gari zai je waje kaza, an riga an tsara yawan jama'an da ake haifa. Yanzu kwata-kwata babu wanda ya san yau da garin Allah nan ya waye jarirai nawa aka haifa, nawa suka mutu, babu wanda ke da wannan kiyasin. Amma a ce yana da kyau a ce daga local government, misali yadda ake ta kokuwar samu yancin kai, da na gasken gaske ne za a yi domin a tabbatar da duka asibitocin da suke karamar hukuma, a tabbatar da jarirai nawa aka haifa, nawa suka mutu, nawa suke raye. To kaga sai a ɗauki tsarin cewa
To Haji Bashir, ya kamata a ɗan takaita kaɗan.
Waɗannan yara za su girma, to a ina za su yi rayuwa? To a ce akwai wani gine-gine na wani tsari na cewa da wuta da ruwa da komai zuwa wannan shekarun ga gunda wa'annan za su yi rayuwa, to sai a ci gaba. Sannan kuma ya kamata a ce gwamnoni su fidda wani tsari na cewa duk kuɗin da aka turo maka a jihanka, kamar yadda suke ƙoƙarin shiga lungu da saƙo su je su yi kamfen su tabbatar da matsalolin jama'a, wani waje ruwa suke so, wani waje wuta suke so, wani waje hanya suke so, duk sun shiga sun sani. To me zai hana a ce ka ɗauki ko wani tsari, aƙalla a ce local government ɗinka ka irge su, a ce kowane wata?
To Alhaji Bashir, muna godiya saboda yanayin lokaci.
To shikenan, na gode.
To madalla, muna godiya.
Ko mutum ɗaya ka ɗauka, Malam Umar, ya damu da
Mu ɗauka ko? To bari mu bashi minti 1. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. A to ai baka kashe, ka kashe akwatin talabijin ɗinka, ai muryar mu ke sake dawo mana. To shi kamar ya tafi ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe, barka da safiya, barka da ƙoƙari, ina muka fatan alheri.
To amin.
Yawa, tare da abokina dan Kwankwasiya Sunusi dan Alhaji, barka da ƙoƙari.
To barka dai, kana da minti 1 da Allah Dabai, minti 1.
Ina gaida mutanen Dabai.
Abu Ogani mai kantin sauƙi Dabai, jihar Katsina.
To Dabai, kana da minti 1 da Allah.
Ni ma zan tafi ne akan magana ka nan jihohi da ake cewa za a yi. Tsakani ga Allah, mu da yan kasa a yanzu da haka, duk da yake akwai cikin jiha ta Katsina muna neman jiha din, amma ba ita bace solution ɗin abin da ke kasa ba a yanzu.
No.
Maganar ƙasa kawai a kyautata ma al'umma, al'umma suna cikin kunci, ana cikin rashin tsaro, cikin asibitoci ba magani, hanyoyi ba kyau, komi da komi ya lalace a ƙasa. To ta yaya za a yi wa'annan abubuwan a yi maganin su? Su ne muke so in aka yi maganin wa'annan abubuwan, kana sai a gano shin ma akwai ƙarfin da za a iya ƙara wasu jihohin ko babu. Amma dai a yanzu tafiyar da ake yi a ƙasar nan, tsakani ga Allah, ba ta da kyau kuma ba ta da kyan gani kwata-kwata. Kuma ina mai tabbatarwa mutanen arewa, in dai ba su haɗa kansu ba, wannan ƙasar da muke tare da shi shine dai zai ƙara wucewa in dai an ci gaba da hamayya irin wannan. 'Yan majalisunmu na tarayya da 'yan da na dokokinmu duk ba su da kishin al'umma su kakaf ɗinsu, dukkan su wasu ɗaya ubansu ɗaya, baki suna kishin kuɗi ne. Ya kamata talaka ya haɗa kan shi, ya ɗauko katin zaɓen shi ya karkaɗe, in lokacin zaɓe ya zo ya tsaya zaɓa abin da zai fidda mishi da kitse da cikin wuta. Ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
To madalla, muna godiya Habu Oga mai kantin sauƙi. To kaji kiraye-kirayen da aka yi, ban san me zaka ce ba a cikin 'yan mintocin da suka rage mana.
To Malam Umar, na fahimci cewa duk abu ɗaya ke damun mu 'yan Najeriya. Inganta ƙasar mu. Kuma na jinjina wa Malam Bashir daga Gombe saboda yana bin abubuwan daki-daki kuma ya fahimci abubuwan. Da dukkan wanda suka kira waya da mutanen Katsina, dan uwa na dan Kwankwasiya. Ka gane, Malam Umar?
Gaskiya Dabai ba.
Malam Habu mai kantin sauƙi Dabai, jihar Katsina. Muna ma duka 'yan arewa da jihohin nan da suka kira waya barka da Juma'a. Malam Umar, zance na gaskiya, ba ƙarin jiha ba, wanda bai san ƙarin jiha ba, ko ni na san ƙarin jiha, amma ba shi dace a yanzu ba. Wato dole sai ka yarda a rayuwarka yanzu me ya kamata ka yi shine ka ci abinci, yanzu me ya kamata ka yi shine ka je ka yi ibada. Akwai lokacin ibada, akwai lokacin cin abinci, akwai lokacin tafiya gurin aiki, akwai lokacin tafiya kasuwa, akwai lokacin bacci.
Akwai lokacin
To in baka kalli wannan a matsayin rayuwa ba, to ba za ka gane gabas da yamma ba, ba za ka fahimci daga ina kake ba, ina ka dosa. Sai kana cin abubuwan ka baka yin nasara. To sai ka zauna ka ga abubuwan da suka cancanta da kai, wanne ne ya kamata ka yi shi a na ɗaya, wanne ne na biyu. Kar ka ɗauko buƙata ta 10 kamar da ta buƙata ta ɗaya, ka ɗauki ta ɗaya ka jefa ta 10, to kaga ba za ka taɓa yin nasara ba, kullum wahala za ka riƙa sha. Saboda haka idan da sun zo sun ce asibitocinmu da suke damun ba likitoci ba magani, amma wato abin da ke ban takaici, mutane su yi haƙuri fa, Malam Umar, akwai asibitoci masu kyau a Najeriya amma talaka bai san su ba.
Akwai makarantu masu kyau a Najeriya, amma talaka bai san su ba. Akwai tituna masu kyau a Najeriya, amma talaka bai san su ba. Akwai kasuwanni masu kyau a Najeriya, amma talaka bai san su ba. Akwai abinci mai kyau mai daɗi a Najeriya, amma talaka bai san su ba. Saboda duk abin da talaka ya samu sai wanda ya expire, wanda bai da amfani. Makarantunmu a tsarin duniya da tsarin Najeriya, gine-ginen sun yi expire. A cikin su yaran mu suke karatu da kannanmu, a cikin su muka karatu. Kuma in ba mu yi aiki na gaske ba, yadda muka karatu a cikin kaskanci da tozarta da wulakanci da shugabanni, haka muke zuwa asibitoci a wulakance, a kazance, a rashin inganci. To haka 'ya'yanmu, yadda muke zuwa kasuwanni a kaskance, kasuwanni kura, abubuwa ba kyan gani, ka iya cewa shekara 1000 ake baya. Kasuwanni ba su da bambanci, fallan kwano ne, ƙasa ake tarawa a share a shimfiɗa leda da ta shekara 10 ba a wanke ba. A haka muke kasuwanci a ƙasar Arewa. To shugabanni kuma za su inganta. Don muka zaɓi shugaban da zai inganta ba, kai ka kashe kanka da kanka. Saboda haka duk wani harkar tsaron, sai da tsaro ake zuwa kasuwa, sai da tsaro ake zuwa gona. To duk in baka zaɓi shugaba mai inganci ba, ba za a samu tsaron ba, saboda ba a inganta harkar tsaro sannan ka je kasuwa, ka je gona. Waɗannan abubuwan ba za ka taɓa yin su ba shine ka cire kwaɗayi da tsoro da son zuciya.
Gaskiya ne.
Kwaɗayi shine zai sanya kana ɗaukar cewa inda za a kira ka a ce an baka ejan ko an baka esco na wata jam'iyya, shikenan kai a tsammanin ka in kun ci gwamnati, ko da kowa zai ce Allah ya tsine, Allah ya kaza, Allah ya wadare, to kai dai tunda za a zo da shinkafa da azumi a ce ga kwano biyu biyu har da wane, har da sunanka, kawai shi kake buƙata, burinka ya cika.
Kai dai ka sha
So da to wannan tsohon tunani, tunanin da bai da alheri, bai da mafita, shi za mu canja ba zuciyarmu, mu gane cewa lokaci yayi da yadda ake gogayya, ake rige-rige a wannan duniyar ta zamani ta ci gaba, rige-rigen ilimi, rige-rigen fasaha, rige-rigen mallakar gini mai hawa 100, kai ko mai hawa ɗaya ba kai ba. So da haka baka da abincin da zaka ci ma. Har yanzu kai yaƙi ake tsakanin yunwa ta keto daji tana bubbuge mutane a cikin gari. To in baka yi ƙoƙari ba ka cire ma kanka yunwa kanka, to ka cire ta al'umma. Shine ka haɗa hannu domin a samu nasara. Wannan shine a taƙaice tsohon tunani, sai mun canja shi.
To Allah ya kyauta.
Tsohuwar dabarar da muke gwadawa shekara 20 bata ci ba, to mun canza hannu.
To Allah ya kyauta. Dan Alhaji, muna godiya ƙwarai da wannan gudumawa da ka ba mu. A madadin shi bakon namu, wato Honorable Sanusi Mustapha Dan Alhaji, da kuma ku da kuka bugo daga bangarori daban-daban kuka ba da taku gudumawa, sai kuma jami'anmu musamman Mr. Obed wanda ya naɗi wannan shiri da Pamilarin, yayin da Mr. Jackson da Febo suka sada mu da ku. A madadin su duka, ni Umar M Gombe nake cewa da fatan zamu wani lafiya, a kuma yi sallar Juma'a lafiya. A tare mu a makon gobe ranar Litinin kenan dan ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Masala.